Muhimman abubuwa 10 da musulmi ya kamata ya fi ba wa kulawa a lokacin watan azumin Ramadan. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yayin da aka shiga watan Ramadan, malaman musulunci sun yawan gargaɗi ga musulmai da su kaucewa abubuwa da dama yayin azumi. Har ila yau akwai wasu abubuwa da mutum zai ba su kulawa na musamman a wannan wata da muke ciki domin samun tsira daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Jaridun Najeriya da dama sun rawaito cewa muhimman abubuwa da ya kamata a ba wa kulawa sun haɗa da kamar lamba 1 kenan. Akwai yawan karanta Alkur'ani. Malamai suna yawan kiran musulmai da su ba da lokacinsu sosai wurin karanta Alkur'ani mai girma. Mafi yawan makaranta Alkur'ani ko ba a lokacin azumi ba suna daga cikin mafi daraja a cikin al'umma, bare lokacin azumi da ake rabauta da kuma samun lada. Abu na biyu shine yawan ambaton Allah. Ana buƙatar musulmi ya yawaita ambaton Allah Subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci domin samun tsira. Yawan ambaton Allah ya ƙunshi zikiri, addu'o'i da kuma Alkur'ani da kuma salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na uku shine ciyarwa da sadaka. Daga cikin manyan ayyukan da ake samun lada akwai yawan sadaka a lokacin azumin watan Ramadan. Har ila yau ana buƙatar musulmi su kasance cikin masu ciyarwa, musamman ga waɗanda ba su da ƙarfi. Akwai abu na huɗu shine ziyara ga mara lafiya. Yawan ziyara a kowane lokaci, malamai sun tabbatar da cewa yana ƙara tsawon rai da ɗan adam. Sai abu na biyar shine sallar dare a watan azumin Ramadan. Sallar dare wanda aka fi sani da Lailatul Qadari, musamman goman ƙarshe na azumin, yana kusanto da ɗan adam ga Ubangiji. Ana so musulmi ya yawaita sallar dare domin neman kusanci ga Ubangiji da kuma samun biyan buƙatu. Abu na shida shine sallah a kan lokaci. Sallah ita ce babban ibada da aka ba da muhimmanci ga musulmi ba sai a lokacin watan Ramadan ba. Dole mai yin azumi ya ba sallah muhimmanci, musamman kula da lokuta da kuma zuwa jam'i. Abu na bakwai shine gudunmawa ga musulmi. Akwai ayyukan raya musulunci da ake buƙatar kowane musulmi ya ba da ƙarfi domin samun lada. Abu na takwas shine gyara mu'amala. Ana yawan samun matsala ta gaba a tsakanin al'ummar musulmi ko kuma aƙidu daban-daban. Ya kamata a gyara. Malamai suna yawan gargaɗi mutane da su tabbatar su nemi yafiyar juna, musamman a watan azumin Ramadan. Sai abu na tara shine zakkar fidda kai. Wannan ita ce zakka da ake ba marasa ƙarfi a ranar idin sallah domin samun yadda za su yi da rayuwarsu. Ana buƙatar mutum ya fitar da abin da ya fi ci a gidansa domin taimakon talakawa marasa ƙarfi. Abu na 10 kuma shine soyayyar juna. Kamar yadda aka faɗa a baya, ya kamata musulmi su yafe wa juna musamman a wannan wata. Musulunci addini ne na zaman lafiya wanda ya kamata musulmi su yaɗa soyayya da kawar da gaba a tsakaninsu. Wannan su ne muhimman abubuwan da ya kamata musulmi su sani sannan kuma su yi aiki da su a wannan wata na azumin Ramadan. Wannan wata na azumin Ramadan, Allah ka taimake mu ya ba mu abin da muke nema. Amin summa amin. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.